تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم جميعا إلى الفترة المسائية من برامج المؤتمر. Dukkan abubuwan da za a tattauna a wannan guri, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa albarka. Na san lokacin takurarre ne, masu gabatarwa mutum uku ne, sannan kuma akwai taliki har da tambayoyi. Amma duk da haka ina roƙon alfarmar wannan haɗuwa a bani daman isar da godiya ta ga dukkan 'yan uwa musulmi da suka halarci wannan zama, domin haƙiƙa wannan dama ce wacce tana da wahalar samu, to dole mu yi amfani da ita yadda aka same ta. Masu gabatarwa da safe sau da yawa sukan yi ishara zuwa ga lamarina da abin da ya faru shekaru 3 da suka wuce, na kama ni kuma a tsare ni tsawon wajen shekara 2 da wata 9 tare da tuhumar abin da kuka sani. To wannan lamari ba jarrabawa ce kawai gare ni ba, a jarrabawa ce ga dukkan musulmin Najeriya. Domin ni karan kaina, duk da cewa ina cikin lamarin, amma sau da yawa nakan tausayawa waɗanda suke waje fiye da kaina, domin yadda mutane suka damu suka nuna alhininsu. Dukkan masallatai, sawa'un cikin Sokoto ne ko Jos ne ko Kano ne ko Bauchi ne ko Kaduna ne, duk inda 'yan uwa ahlus sunna suke suna addu'a, waɗansu ma suna haɗa da azumi. To zan yi amfani da wannan dama in ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi baki ɗaya, ya sanya aljanna ita ce makomar mu, ya haɗa kanmu, ya sanya mana so da ƙauna a cikin zukatanmu, ya kuma ɗora musulunci akan kafirci, ya sanya abin da ya faru da mu baki ɗaya kafara ne gare mu baki ɗaya. Dole ne in ware godiya ta musamman zuwa ga sarkin musulmi Sultan Sokoto. Allah ya kawo ni garinsa, musulunci ne ya haɗa mu da shi, bai taɓa sani na ba, ban taɓa sani shi ba. Iyaka wani ɗan lokaci ne kawai muka haɗu aka yi aiki tare. Amma wannan abin da ya faru a gaskiyar lamari ya nuna alhininsa da damuwarsa, ya yi ta safa da marwa tsakanin nan garin da Abuja don ganin cewa wannan lamari ya walware. To amma kuma wa mata sha'una illa an yasha Allah, kowa ya nasa, sauran kuma an barwa Allah subhanahu wa ta'ala sai lokacin da ya ga dama sannan na fito. To Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa hikima da basira wajen tafiyar da al'amuran musulmin Najeriya baki ɗaya. Sannan zan ware ɗan uwana masoyina a Dr. Mansur, wanda shi ma mutumin Sokoto ne, mai alfahari da zaman Sokoto. A gaskiyar lamari wallahi na zauna tare da bawan Allah nan shekara 4 a jami'a Islamiyya ta Madina. A lokacin da muka zauna bacci ne kawai yake raba. Malam Muawiya ka sani, akwai shi, akwai Malam Ja'far rahimahullahu ta'ala, akwai Dr. Thani Umar Rijiyar Lemu, akwai ɗan uwa Malam Muhammad Suleiman Jos tare da ni. In ka gan mu lokaci ko wani lokaci ka gan mu, ka gan mu tare.
Mu ci abinci tare, mu je masallaci tare, mu dawo makwanci tare, mu tafi ajujuwan karatu tare. Wallahi iya zamana da shi ban san haka Allah ya yi shi ba. Gashi muna wannan zama ɗin, wallahi ban taɓa zaton cewa Allah zai sanya shi ya zanto fitila ba ga Sokoto kawai ba, a kai ga duk faɗin duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara masa haske, Allah ya ƙara masa ilimi da basira. To wannan shine godiya ta a taƙaice. Sauran yan uwa musulmi ma baki ɗaya duka Allah ya saka muku da alkhairi. Idan mutum ya ce maka Allah ya saka da alkhairi, faqad balagha fi thana. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana cewa an da mutane sun san alkhairin da yake cikin jazakallahu khairan, to da sun yawaita shi. To jazakumullahu khairan jami'a. To yanzu mun dawo ga ɓangare na yamma, kuma kamar yadda aka saba za a ci gaba da ainihin lakcoci kamar yadda aka saba. A gaskiyar lamari wannan section na yamma a wannan lokacin zai amsa ainihin sunansa, zai amsa ainihin sunan taken wannan zama ɗin. Abin da aka ce shine at-tawasul bit taqniyati wa atharu, ko da turanci telecommunication and information technology uses and consequences. To dukkan takardar da za a gabatar na yamman nan insha Allah suna magana ne akan wannan abubuwa. Kuma don Allah jama'a yana son in jawo hankalinmu, musamman 'yan uwa masu kira zuwa ga addini, mu ƙara ba da kunnuwan sauraro fiye da yadda muka bayar da safe. Domin abin da ya shafi aqida ta shi'a ko ba ta shi'a ba, du'at suna karanta a kowane irin lokaci. Amma abin da ya shafi a taqniyar asriya, telecommunications, fi sabilillah in za mu faɗi gaskiya duka an bar mu a baya. Idan aka ce da kai wane ne bagidaje cikin al'umma, sai ka ce mai da'awa fi sabilillah. Shine bagidaje, shine wanda bai san zamaninsa ba, bai san rayuwar da yake ciki ba. Kuma addininmu ya nuna mana, ya koya mana cewar a duk lokacin da zamani ya juya, addinin musulunci yana tafiya tare da shi, hazwal quzzati bil quzza. Ta saboda haka du'at masu kira zuwa ga Allah subhanahu wataala su suka fi cancantar su san kafafen zamani na watsa labarai, yadda ake amfani da su wajen samun ilimi, yadda ake amfani da su wajen yada ilimi. Mai gabatarwa na farko a wannan yammaci shine Muhammad Thalith Hassan. Muhammad Thalith Hassan mutumin Kaduna. Muhammad Thalith Hassan ya kammala karatunsa a wata makaranta a can Kaduna. Ya kammala karatunsa a wata makaranta a can Kaduna. Sannan kuma abin da ya fi ƙwarewa a ciki shine abin da ya shafi kafafen watsa labarai na zamani. Don ƙwarewarsa ma ana masa laƙabi da cewa webmaster, wato gwanin website. Shi ne mai shahararriyar majallar nan da ake ce mata Duniyar Kwamfuta. Malam Muhammad Thalith Hassan zai gabato domin ƙaddamar mana da maudu'i na farko a wannan yammaci wanda aka yi masa take da social media, muhimmancinsu wurin yin da'awa da masu da'awa. Muna fata Ubangiji Allah madaukin sarki ya datar da shi. Falyatafaddal mashkuran ma'juran a cikin minti 20 kawai. Falyatafaddal mashkuran.
الرحمن الرحيم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana da zan gabatar da wannan 'yar takaitacciyar takaddatawa a gaban iyayena malamai A cikin shari'a ta addinin Musulunci, da manyan malamai na wanda suke ƙoƙarin ɗaura na akan hanya dangane da abin da ya shafi wannan, wato abin da ya shafi ilimin kimiyya da fasaha na ƙere-ƙere da kuma na zamani. Ina ma Allah godiya subhanahu wata'ala, kuma ina ƙara kai godiya na zuwa ga shugaban wannan mu'assasa, wanda cikin iko na Ubangiji ya sa aka nemo ni a sana tsakiyan malamai na Baban Sadiq da Injiniya Bashir, domin su duba su ga abin da nake yi yana yin daidai, ya cancanta mutane su ci gaba da saurara na koko su watsar da abin da nake faɗa. Sannan kuma da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Ba lokaci a cikin wannan maudu'i mai girma da za mu gabatar. Kusan abin da na lura ma awa 1 aka bamu, an bani minti 20, za a ba manyan malamai na wanda ya kamata kowanne a cikinsa a ce an bashi awa 24 ya gabatar, su an ba su minti 20 20. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan muka ce za mu tsaya mu ce za mu yi dogon bayani, ba za mu kai inda muke son mu kai ba. Wannan takarda tawa ta ƙunshi abubuwa guda 14, wanda kuma akwai ta a cikin takardu. Saboda haka duk abin da ban faɗa ba, malamai na suna nan za su zo su ƙarasa bayani akan shi. Zan yi magana akan me ake ce ma social media, zan ba da tarihin social media a taƙaice, amfanin social media, zan yi magana akan musulunci da fasahar zamani, sannan zan yi magana akan ban tsakanin social media da ake da ita da kuma mainstream da ake da shi irin su talabijin da TV, me bambancin su da waɗannan abubuwan. Sannan zan yi magana akan sanya wa musulmai ido da aka yi bayan harin 9/11. Sannan kuma zan yi magana akan ɗaukakar addinin musulunci bayan wannan hari da aka kai. Sannan zan yi magana akan dalilin da ya sa muka ce malamai su shiga cikin wannan kafa ta social media. Sannan zan yi magana akan in malaman sun shiga cikin wannan social media, wani irin aiki ya kamata su yi a taƙaice. Sannan zan yi bayani akan abin da ya kamata malamai su kiyaye dangane da abin da ya shafi harshen su da alƙalamin su. Sannan kuma zan yi bayani akan waɗansu shafuka ne ya kamata a ce malamai suna cikin su a cikin wannan kafa ta sadarwa ta zamani. Sannan kuma a ƙarshe, in Allah ya ba mu lokaci, za mu yi magana akan 'yan shawarwari, sannan kuma mu rufe. Wannan shine a taƙaice abubuwan da za mu ɗan yi magana akan shi. To da farko, in an ce social media, me ake nufi? Mutane da yawa sun ga ana cewa social media, social media. Abin da kawai ake magana akan social media, mu sani shafi ne ko application da ake iya samun shi a cikin kwamfuta ko kuma a same shi a cikin wayoyin hannunmu, waɗanda suke ba mu dama mu iya yin mu'amala da mutane waɗanda suke nesa da mu. Waɗannan mu'amalolin da mutane da mutane zai ba mu dama mu yi magana da mutane ta hanyar yin rubutu, ko mu yi magana da su ta hanyar haɗin gwiwa domin fitar da waɗanni al'amari, ko kuma mu yi musayar ra'ayi akan wani abin da muke ganin zai kawo mana fa'ida a cikin al'ummanmu da makamantansu. Waɗannan social medias ɗin nan da muke ganin su, an kasa su kusan kashi shida. Waɗannan social media ɗin nan, duk wani social media za ka iya ganin shi bai tsallake cikin waɗannan abubuwan guda shida. In ma dai an buɗe shi domin ya zama wuri ne da za a dinga tattaunawa, ko kuma mu ce forum, ko kuma ya zama guri ne da ake ce mai microblogging, wato guri ne da aka baka dama ka dinga aikawa da 'yan ƙanana ƙananan saƙonni wanda kake son ya isa kai tsaye gurin mutane ba tare da tsawaita surutu ko wani abu ba. Sannan a waɗannan social media akwai waɗanda ake kiran suna social network. Wannan social network ɗin nan sun fi magana akan kamfanoni ko kuma individual mutane, wanda zai ƙulla alaƙa tsakaninka da mutanen da wato kake yin hulɗan kasuwanci, ko kuma wani mutumin da kake son kana son kai wani tarayya da shi. Sannan kuma a cikin social network ko kuma social media akwai abin da muke cewa social bookmarking. Waɗansu shafuffuka ne ko application da suke baka dama kawai ka ɗauki wato Link ko kuma abin da muke ce ma hanya ko kuma rariyar liƙau, kamar yadda babban malami na yake faɗa, ka ɗauke shi ka liƙa shi a cikin wannan shafin saboda al'umma su gani. Akwai abin da muke ce ma social bookmarking, sai abin da muke ce ma social curation. Shi kuma wannan social curation shine wato shafuffuka ko kuma application da aka ware su, waɗanda su aikin su shine su baka dama ka dinga ɗauko waɗansu mahimman kalmomi, kana wato misali abin da muke ce ma citation na waɗansu abubuwa, kana zuwa kana zuba su a wannan gurin saboda mutanen da suke bincike in sun shiga cikin wannan shafin za su yi ta ganin waɗannan kalmomi da ma'anoninsu a ciki. Sannan a ƙarshe muna da abin da ake ce mai wiki, ko kuma mu ce mai wiki wiki, ko kuma mu ce mai fast, ko kuma mu ce mai wani guri da ake zuwa ake tattara waɗansu mahimman bayanai wanda ake neman a same su a cikin hanzari. Misali, kana neman wani abu, za ka iya samun shi a irin waɗannan shafukan da ake ce ma wiki. Saboda haka in muka ce social media, ya ƙunshi dukkan waɗannan abubuwan. Social media ba ta tsallake waɗannan abubuwan. Wannan social media ta kawo mana wato amfani sosai ta hanyar da muke yin amfani da ita domin ilmantar da mutane, nishaɗantar da mutane, faɗakar da mutane, tare da faɗin abin da kake so kuma a lokacin da kake so. Na ɗaya daga cikin makasudin da ya sa kenan aka ƙirƙiri shi wannan shafin. Waɗanda suke yin amfani da waɗannan shafukan sun san ana iya yin waɗannan abubuwa a cikin shi. Za ka iya samun shafi a social network wanda kawai abin da yake baka dama rubutu kawai za ka yi. Ka sani akwai inda rubutu ne kawai aka baka dama ka yi, akwai kuma inda aka baka dama za ka yi rubutu ne kuma ka iya ɗauko wani hoto ka liƙa shi. Wannan hoton zai iya yiwa ka jawo shi daga cikin wani shafi ne, ko kuma a'a, su waɗannan masu shafin sun baka dama ka ɗauko hoto daga wani guri da ka taskace shi a cikin wayarka ko a cikin kwamfutarka, ka ɗaura shi a cikin wannan shafin. Sannan ka sani akwai wanda za kuma su iya baka dama ka zo ka ajiye rubutu, sannan ka saka hotuna, kai har ka saka hotuna masu motsi, wato abin da muke ce ma bidiyo kenan. Sannan kuma abu na farko da ya kamata mu yi magana shine wato abu na biyu da zan yi magana shine tarihin social network. Tarihin social network kafin ka iya wannan magana ko kuma social media, tunda magana ce ta ƙulla wato alaƙa ko kuma yin waɗansu hulɗa da mutanen da ba sa kusa da kai, kai saƙo daga inda kake zuwa inda kake son saƙon ya je. To dole sai mun fara yin magana a farkon me ake ce ma social media kafin 1919 ko? Na'am. Wannan mun sani cewa da idan ana son aika da saƙo ana yin amfani da abin hawa ne irin su jaki, doki, raƙuma, a sa abu a cikin takarda a ƙulle su a bayar. To ba a samu ci gaba wanda zai aika da wani irin saƙo mai nisa sai a wato 1729, lokacin da muka samu shigowar wannan mashin ɗin da ake kiran suna telegraph. Telegraph wani irin mashin ne da ake da shi a wancan lokacin wanda yake iya baka dama ka aika da 'yan ƙanana ƙananan saƙo ta hanyar yin jona mai waya, irin wayar tangaraho da muka sani, amma a lokacin ba tangaraho ake kiranta ba. Bayan da aka yi wannan shekarun, shekaru da suka gabata, sai muka sami shigowar abin da muke ce ma wayar tangaraho a 1890. In muka duba tsakanin wancan da wannan gurin shekara 100 kenan, ana ta ƙoƙari a ga wace hanya ce za a biyo da ita inda za ka iya yin magana da al'umma a wuri mai nisa. Wayar tangaraho ta shigo, kowa ya riga ya san amfaninta, ko telefon da muke da shi a wancan, kuma mun riga mun san cewa telefon har yanzu ana nan ana amfani da ita, an canza mata wato kimiyyarta da fasaharta, wanda yanzu suna yin abubuwan ma da su muke son mu yi magana a ciki. Sannan daga ƙarshe a cikin dai wannan ƙarni na 19 muka sami shigowar rediyo. Wannan rediyo ita ce muke amfani da ita a yi magana, mutum na cikin ɗaki wanda yake guri mai nisa ya iya sauraron abin da ake faɗa. Ina tunanin abin da muke yin magana akai ya fara fitowa, ko muna magana ne akan yadda za a iya aikawa da saƙo guri mai nisa. To a wancan lokacin su social media ɗin su kenan. Me na farko muka ce telegraph, muka ce aka samu mene? Telephone, yanzu muka ce aka samu rediyo. To lokacin da aka samu aka shigo wato ƙarni na 20, sai abubuwa suka fara canzawa. Abin da ya fara canzawa a 1940, sai aka fara yin abin da malami na yake ce ma uwar kwamfuta ko kuma super computer. Ita wannan uwar kwamfuta din ita ce wata irin babbar kwamfuta da aka yi ta a da, wanda ina tunanin in ban yi kuskure ba nan gurin ba zai iya ɗaukan ta gaba ɗayanta ba.
A wancan lokacin shigowanta, sai malamai ko kuma masana a fannin kimiyya da fasaha sai suka fara ƙoƙarin ya za a yi to a dinga iya sa waccan kwamfuta da waccan kwamfuta ta yi magana tsakaninsu. In ka ajiye kwamfuta a nan, ka ajiye mata kaya a nan gurin, ya za a yi kwamfuta take cikin can gurin ku yi magana da ita? Shine aka shigo da technology ɗin da ake ce mai networking, a ƙulla alaƙa tsakaninsu. In ka ji malamanmu suna magana akan networking, suna maganan ƙulla alaƙa tsakanin devices guda biyu ko tsakanin kwamfuta guda biyu. To a lokacin ne malaman kimiyya suka dinga ƙoƙarin fito da wannan abin, har garin wannan ƙoƙarin ne aka sami internet. Sannan a lokacin ne aka samu abin da muke ce ma wato su CompuServe a 1960. Daga nan 1970s bunƙasar networking ɗin ta yi ƙarfi, wanda a lokacin har aka fara samun kamfanin irin su Usenet, waɗanda suka fara ba mutane dama su iya karanta journal ko newsletter ta kwamfuta. Abin da ake nufi shine wannan kasidar da muka rubuta a ciki, kana zaune a gidanka za ka shiga cikin site ɗin wannan Usenet ɗin nan, ka buɗe shafinsu, ka ga wannan takardar ba tare da ka je inda suke baka karanta abin da ke ciki. Jama'a, an fara samun cigaba ko ba a samu ba? Me ko a ce sai ka je inda yake? A 1979 aka samu wannan. Sannan daga nan 1979, a 1980s sai muka fara samun abin da muke ce ma PC ko personal computers. Waɗannan personal computers su ne duk kwamfutan da muke iya ganin su a hannunmu a yanzu, muke iya ganin su a cikin gida. Waɗannan an same su a 1980s. In ba mu manta ba, mun fara samun bunƙasa shi a 1960s. A 1980s, 1960s kwamfuta ba a iya samun ta a ina? A gidaje. A 1980s kuma sai kwamfutar suka zo gida. To ba ni labari, kwamfutar da baka iya samun ta da a gida, yanzu ga ta zo gida, kuma an yi ƙoƙari an fitar da hanyar sadarwa da zai ƙulla alaƙa tsakanin wannan kwamfutar da waccan kwamfutar. Ina tunanin kamar ka ƙara samun kusantowa da me ake ce ma social media ko kuma waɗannan kafafen sada zumunci. To a 1988 aka fara yin abin da muke ce ma internet chat. Me ake ce ma internet chat? Shine ka yi magana kai tsaye da mutum ta hanyar yin rubutu, ba text message ba ne. Text message in ka aika da shi yakan ɗauki matakai bayan matakai kafin ya kawo sai ya je ina. Instant message kuma kana aikawa da shi kai tsaye zai shiga cikin kwamfuta ɗin wanda ka aika ko network ɗin da ya amfani da shi. Wannan shine abin da nake son yi magana a cikin shi. To zuwa 1997, shafin farko a duniya da duniyar ilimi ta kwamfuta ta fara recognize ɗin shi a matsayin wannan shafin social media ne ko social network ne, shine wani shafi da ake ce mai 6degrees.com. Wannan shafin ya riga kowane shafi da kake jin labarin shi, ya riga shi zuwa, an riga sanin shi. Nan ne suka fara ba mutane dama su je su saka abin da muke ce ma profile. Wannan profile ɗin nan da ake sakawa shine ka je ka rubuta labarinka, kai ne wane, kana rayuwa a guri kaza, kayi makaranta kaza, kayi, kana da aure, baka da aure, kana da yara, baka da yara, ka rubuta ɗan wani bayani a kanka. Wannan shafin a 1997 ya bayyana, kuma daga cikin shi ne aka fara samun abin da muke ce ma wato social media ta wannan zamanin ta fara bayyana. Wannan shine abin da ya faru dangane da social media a ƙarni na 20. To inda rikicin yake shine da muka shiga wannan ƙarnin da muke ciki, bayan da komai ya yi sauƙi, komai ya samu, aka samu komai. Da ta waya sai ka je phone booth za ka iya yin waya. Yanzu waya za ka tarar da mutum yana da SIM huɗu ko biyar a cikin aljihun shi, saboda sauƙi da aka samu na waɗannan abubuwan. Wannan an samu ɗaruruwan shafukan sada zumunta bayan wannan wani shafi na faɗa, 6degree.com. Bayan shi an samu ɗaruruwan shafuka. Wannan shafin ya keɓanta da abin da muke ce mai forum ne, wannan microblogging waye, haka dai suka dinga wato samuwa. To a cikin waɗannan shafukan da aka samu akwai ɗan ƙaramin su, babban su, wanda bayan kusan shekara 8 ko shekara 9 ko ka ce shekara 10 ya bayyana a cikin mutane. A yau mutanen da suka je suka yi rijista na gaskiya da na bogi a cikin wannan shafin kawai, dama mun ce social media shafi ne ko application ko? To a cikin wannan shafin akwai mutum biliyan 1.700 wanda suka yi rijista a wannan shafin.
Mu ma Najeriya fa ba a mu a baya ba. Ko kuma mu ce YouTube. Wannan shafin na YouTube, a yawan mutanen da suka yi rijista a intanet, a social media, ya fi kowanne, wato Facebook. Amma a cikin shafin da ake bibiyan abin da aka saka a cikin shi, babu kamar YouTube. Domin YouTube aƙalla sama da mutum biliyan 105 ko ana shigan shi so biliyan 105 a kalli bidiyo ɗin da aka sa cikin shi, wasu sun ce a sati, wasu sun ce a wata. Ina son mu kalli adadin yawan mutanen da suke shiga cikin waɗannan shehunan shafukan. Na'am. Mu tsallako ga ita karan kanta intanet ɗin. Ita karan kanta intanet ɗin ta kwashe kaso 1 cikin 2 na mutanen duniya. Domin a hasashe da aka yi, an ce duniya tana da mutum biliyan 7 da wani abu. Intanet kawai, Allah shiga fata malam, waɗanda suka yi rijista a intanet, da kai da sauran 'yan uwa malamai da duk wani wanda yake shiga intanet, har da kai ɗin da kake kallo na, ku biliyan 3.5 ne a ciki. A Najeriya waɗanda suka yi rijista suke amfani da intanet mutum miliyan 87 ne. Ina tsammanin da wahala a samu wani mutum a nan Najeriya da yake da mabiya masu bin shi irin intanet ɗin Najeriya. Babu shi. Saboda haka dole mu yi haƙuri mu bi wannan malamin shi ma. Yawwa, sai maganan Facebook. A Facebook gaba ɗayan shi a Najeriya akwai mutum miliyan 18 wanda yake musu magana su ji. In suka zo shiga ya ce kar ku shiga, ba za su shiga ba. In ka zo ka sa wani abu, ya ce ban yadda ka sa wannan ba, ga dole ka mai biyayya. To a Najeriya yana da mutane mabiya mutum miliyan 18. Ina son mu ga yadda abin ya canza a wancan lokaci. Duk dai a cikin maganar tarihin social media akwai abubuwa da yawa da suka faru na aikace-aikace da abin da ƙungiyoyi suke yi da manufofin da ƙungiyoyi suke zuwa su yada a cikin waɗannan. Mutane suna zuwa su faɗi ra'ayinsu a cikin waɗannan gurin, ba su yin fushi. Intanet ba zai yi fushi ba don ka zo ka faɗi abin da ya saba mai. Ba ruwan shi, malami ne mai haƙuri. Ka faɗi maganarka, shi dai abin da yake so. In ka tashi yin maganarka, to ka sani ba ka iya shiga sai da waɗansu kayayyaki da za ka iya shigar su, wanda babban malami na gashi nan, Injiniya Bashir, insha Allahu zai zuba muku waɗannan karatun ba ƙaƙƙauta Allah yadda. Shi yasa kowa ya ɗauko takarda da bayro in waɗannan mutanen guda biyu za su yi magana. Ni ba sai na faɗi komai a kansu ba. To mu ci gaba da abubuwan da suka faru na ci gaba da abubuwa. To don Allah mu kalli wannan abin. Ya kamata a ce irin wannan gidaje, a ce a bar malaman addini masu hankali da suke shiryar da al'umma, a bar wawaye kawai su shiga cikin irin waɗannan gudun suna yin abin da suka ga dama, ba za a tsawatar musu ba. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata malamai iyayena mu san dalilin da ya sa kenan za mu shiga. Mutumin nan ko kuma mutanen nan, shafukan nan suna fa da magoya, suna da mabiya. In ka shiga kai ma za ka iya tsakura. Allah shiga fatta malam, in ka shiga cikin biliyan 1 ɗin nan ka tsakuro mana guda miliyan 500, kaga mu alhamdulillah. Ko ra'ayi ne yau aka ce akwai wani malami a Najeriya nan da zai iya yin magana mutum miliyan 500 su ba abin da ya ce, wallahi sai mu yi abin da muke so a ƙasar na hankalinmu a kwance. Wannan shine. A baya musulmai ko kuma malamanmu suna ta ƙoƙarin yin bincike akan meye halaccin yin wannan abin, meye haramcin ta, in ka shiga social network me za ka gani, meye haramun shi. Waɗansu kuma malaman da suke tafiya da zamani suka ce kai, ba za a bar mu a baya ba. Tuni suka shiga suka dinga yin da'awa, wanda yanzu a cikin malaman nan da muke da su akwai wanda yake da mabiya sama da 60,000, 70,000. Akwai mai mabiya a cikin malamanmu mai mutum 200,000, 300,000. Akwai shafukan da muke da su wanda suke da mabiya masu 500,000, 600,000, kuma na da'awa ne na addinin musulunci. Kaga su ba tsaya sun jira a gaya musu ba, tunda Allah ya haska musu suka ga amfanin wannan abu, sai suka yi sauri su shiga cikin wannan al'amari. To musulunci da fasahar zamani, me bambanci tsakanin abin da ake yi da musulunci a da, hanyar karantarwa a da, yanda ake samun abubuwan musulunci da kuma abubuwan da yanzu ake yi? Ba na shakka kowa daga cikin mu ya san lokacin da iyayenmu suka karantar da mu a baya, ana zuwa ne a ɗauko allo a saka a yi rubutu.
In allon nan naka ya ɓace, karatunka ya ɓace. Aka ɗauko takarda aka fara rubutu a ciki, aka fara taskace shi a cikin kaset, aka fara saka shi a cikin bidiyo. Ba wanda zai iya samun dama ya kai kan wannan abin sai ya je inda abin yake. Ba zai yi ba, Allah ya gafarta malam, duk yanda ka kai da kasancewarka a cikin wannan binni da muke ciki, binnin da na yadda binni guda uku ne, ni na yadda, ni na yadda, na yadda, na yadda, na yadda. To kana cikin wannan binni inda Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara gafarta mai, yake ciki, a ce saboda kusancinka da Shehu ko kusancinka da wani ko tsoronka da Allah, a ce kana zaune wannan littafin ko wannan abin ya kawo kanka, sai ka je gaban malami ka zauna ya koya maka, sai ka je inda wannan abin yake, library ne ko ina ne, sai ka je. Baka iya samun ƙasar din, baka iya samun littafin, baka iya samun komai, sai ka je ga wannan guri. Amma yanzu ba, duk wani ilimi da ka sani, duk wani ilimi da ka sani, to kana tsallaka intanet za ka iya samun shi. Wannan ko ilimin ilimi ne na addini, a ɓangaren addinin ƙur'ani ne ko hadisi ne ko ma menene a cikin maganar addini, kana tsallakawa intanet ɗin nan za ka je ka sami inda bayin Allah suka zauna suka taskace wannan ilimin, aka sake shi fi sabilillahi a gidan wannan mutumin nan da yake da mabiya biliyan 3.5. Aka ce duk wanda ya shiga yana so ya je ya yi karatun nan. Duk wani ilimi da ka sani na addini za ka same shi a cikin wannan. Shi yasa daga cikin fefofin da malamai na su gabatar, akwai wanda zai zo kuma ya mana magana fa akan haɗari. Ni zan zuwan dan mana dan daɗin baki ne malamai su shiga, amma yana nan zuwa zai yi rugu-rugu da shi, ku ji kuma me ya kamata a kiyaye in malaman sun shiga. A cikin waɗannan, kaga a yanzu ni da nake zaune a nan gurin, da Hausa nake yin magana a cikin muƙalan nan tawa. Intanet ɗin nan ta kai matakin da in kana son ma abu da Hausa aka yi shi, intanet ɗin za ta iya gaya maka shi ya koma Larabci. Sai dai Larabcin ba irin na malamanmu ba, Larabci ne wanda muke ce mai direct translation. So da haka in ka ce za ka yi amfani da wannan Larabcin, ka dinga ɗauko labari kana jona shi a cikin wani abu kenan, ba zai baka wannan abu. Amma dai muhallin shahid a nan, ka sani kowane irin yare kake so ka yi magana da shi da addinin ka a intanet ɗin na akwai shi. Bin Inyamuranci ne, Hausa ne, Yarbanci ne, duk wani irin yare ne zaka iya samu an taskace shi a cikin wannan intanet ɗin. Kar ku yi ta wani da malami na yake bani labari, ya zo ya same shi ya ce wai dan Allah intanet ɗin nan wai da ake magana wai kaset ne, kaset ne intanet ɗin nan. To in ya zo zai mana bayani me ake ce ma intanet ɗin nan, saboda kar wani ya tambaya ko kaset ne. Haka su duk waɗannan karatukan da kake tunani za ka iya same su a cikin waɗancan tsarin da ake da su na baya. Za ka same su a rubutu ba, a rubuce za ka same su kuma sauti, za ka same su a cikin bidiyo. Duk wani malami da ka sani ya shahara, ga malamanmu nan suna zaune a nan gurin kuna kallon su. Waɗannan malaman namu, kana shiga intanet ka rubuta sunan malami da ka sani, insha Allah sai ga rubutun shi ya fito. In yayi wasu littafai ne ka gani, in fatoyi yayi ka gani, in ma bidiyo ne na karatun shi, tafsirai kuna gani, ana gama tafsiri za ku ta ganin karatukan malamai yana yawo a intanet. Intanet ɗin nan bai taɓa cewa ba zai karɓi wannan karatukan nasu ba. To saura minti 5. To bambanci tsakanin social media da gidajen yada labarai, wato bambancin su a fili yake. Abin da zan faɗa a gurguje shine gidajen TV da gidajen rediyo, na farko kuɗin da zaka biya yana da yawa, sannan kuma wani lokaci za a sa maka shi, sanda za a sa maka shi dole sai in akwai wuta, kuma mutanen da kake son saurara sun buɗe wannan guri za su ji. Amma social media ko internet baka buƙatar waɗannan abubuwan, za ka saka shi a duk sanda kake so, mutane kuma za su iya bibiyan shi a duk sanda suke so. Saboda haka mahimmancin shi a wurin malamai, mu sani cewa in ka ɗauki abu ka saka shi a internet yana nan, za a yi ta bibiyan shi. Wataƙila ma ka yi magana wata 10 da suka wuce baya, wani yau zai gan shi, wani gobe zai gan shi, wani wata mai zuwa zai gan shi. Sai kun bibiyi irin abin da 'yan uwa irin su Umar Shehu Zaria suke iya gani ko suke iya ji dangane da irin nasarori da ake samu akan social media ko kuma waɗannan kafafen yaɗa labarai. Wallahi za ku ce alhamdulillahi, Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi. To musulunci bayan da aka kai harin 9/11, 9/11 da aka kai ta, Musulmai suka yi ta abubuwa har aka dinga ce mana akwai wata aya cikin Qur'ani ta ce zuhurin ha, me aka ce Allah shiga mata a cikin surati, aka ce wani malami a Iran ya yi bincike ya gano a Qur'ani har lambar layin da za a kai wannan harin ta fitar. Ba ka dinga yadawa, mu ma muka ce masha Allah, alhamdulillah. To wallahi alazim, in kaga bala'in da musulmai suka fuskanta a duniya sai kai mamaki. Ƙasar Amurkan kawai da aka yi wannan harin, sama da mutum 500, 500,000 ko 200,000, an ce sai da suka samu tsangwama da wulakanci, ba sai da suka dinga ɓoyewa a bayan ƙofofinsu bayan an kai wannan harin. Sama da musulmi 18,000 aka mai da su garuruwansu. Suna cikin garinsu nan suke cin abinci suke komai, aka ɗauke su aka mai da su waɗansu garuruwa. Sannan musulmi 15,000 aka ɗaure su a police station, waɗansu aka kai su prison ba gaira babu saba. Kun ga abin da ya faru da malamanmu ko? Yanzu ɗaya daga cikin malaman mun ga abin da ya ba mu labari ko? To irin haka babu abin da ya faru aka ɗauke su saboda wannan harin da aka yi. Haka ya faru. In kana neman in za a ɗauki, sai da aka rage kashi 10 na musulmin da ake ɗauka a aiki a Amurka. Sannan kuma in ana son za a ɗauki aiki, mutum na ƙarshe da za a ɗauke shi aiki a ƙasar Amurka a wannan lokacin, mutum za a ɗauke shi na ƙarshe shine wato musulmi. In an tashi kora kuma, mutum na farko da za a kora shine musulmi. Saboda haka musulmai suka shiga cikin wani halin haula'i, ba wani musulmi. Sannan duk wani suna da ya fara da Muhammad ko Ahmad a wancan lokacin, in dai CV ne da Muhammad da Ahmad, to an ajiye shi, ba wani magana a ce za a duba shi. Sannan kashi 75 na musulmin da suke cikin Amurka, bayan da za a su gaya maka cewa ba su samu waɗannan ɗaya daga cikin abubuwan da muka lissafa ba. Sannan ƙasar Amurka a sanadiyar wannan harin ta kashe musulmai ba adadi a ƙasashen Iraki, Afghanistan da sauran ƙasashen musulmi da sunan yaƙi da ta'addanci, saboda ƙofa da musulmanmu suka buɗe. Gidajen yaɗa labarai irin su fina-finai, gidajen rediyo, talabijin, mujallu da kasidu da shafukan intanet sun taimaka matuƙa wurin yaɗa farfagantar cewa addinin Musulunci addinin ta'addanci ne da kuma addinin rashin son zaman lafiya. To me ya faru bayan da aka yi wannan harin? Kowa dai ya gani, wannan shine shugaban ƙasan Amurka mai so ya sauka a yanzu, ko wanda ake so a soke shi don baya so. Gashi a cikin taron musulmai ne, wanda yake nuna maka wannan alaƙar ta dawo. Me ya faru? Saboda yanayin salo da da'awa da malamai suka canza a ƙasar Amurka, tunda an goga musu kashin kaji, to me ya kamata? Wani uslubi suke yi na da'awa sai suka canza shi. Aka dinga ɗauko rubuce-rubucen magabata na farko, ana ɗaukan shi ana saka shi a intanet, kuma ana musu wani irin sharhi, ana nisantar da addinin Musulunci. Aka ma dinga nuna ma duniya cewa wannan fa hare-haren fa da kuke gani ana kaiwa fa, musulmai fa sun fi tashin hankali. Shine a cikin wata kasida da wani malami ya faɗa, ya ce bayan da aka kai harin ƙunar baƙin wake ta ko hari da aka kai a wannan, sai da aka samu musulmai 34,000 suka musulunta tsakanin wannan September ɗin zuwa January. Me ya faru? Musa abin da ya faru? Abin da ya faru kawai ana cewa musulmai, saboda su kiristocin da suke can gurin da waɗanda ba kiristoci ba, kai mutanen tura wannan wasu ba su damu da addini ba, ba su ma san me ake cewa musulunci ba. Ana cewa wani ya kai hari, aka ce wasu ne musulmai, sai da aka ce tsakanin California, Los Angeles da waɗansu garuruwa da ba zan iya tuna su ba, sai da aka nemi Ƙur'ani gaba ɗaya aka rasa a cikin library a ko'ina. Duk inda akwai Ƙur'ani an ɗauke shi. Wani zai ce subhanallah, an ɗauke shi za a ƙona shi ko a je a kashi a kan shi. A'a, suna so su bi diddigi, wai wannan musuluncin da aka ce shine ya zo ya kai mana hari, ya kashe mana wurin mutum 3,000, wai wani irin addini ne wannan? To wallahi al'azim, ka duba nasara irin ta Ubangiji, waɗannan mutanen haka suka dinga shiga cikin musulunci, kuma sun canza salon yin da'awarsu ne da yadda suke karantarwa, da yadda suke ƙoƙarin karantarwa na addini da rubuce-rubuce a social media. Addinin Musulunci yanzu shine addini na uku da ya fi ma karɓuwa ko da wani lokaci a ƙasar Amurka. So shigar malamai social media, kamar yadda ne magana na ce malamai ya kamata su shiga, duk da dai akwai waɗansu abubuwa da malamanmu za su zo su yi mana bayani na abubuwan da suke da shi na wato abin da za mu iya kira da suna abubuwan da ya kamata a jawo hankalin mutane da shi a ciki. Duk da lokaci ya yi, idan malamanmu suka shiga cikin social media, me za su yi? Malamanmu suka shiga social media, duk wani musulmi yana tunanin yadda ake gaya mai yana da 'yancin magana, to a social media ma in ya shiga yana ganin yana da 'yancin magana. Mu dai mun san a cikin musulunci manzon Allah har cewa ya kama harshenka. Manzon Allah ya ce in ba za ka faɗi magana ta alkhairi ba, kai shiru.
To malamai, in mun shiga cikin social media, waɗansu iyayen malaman namu su karkata a gurin nuna wa mutane cewa fa a musulunci baka da 'yancin magana, baka da 'yancin magana a musulunci. Duk abin da ka san zaka faɗa ba alheri ba ne, kar ka faɗa a cikin musulunci. To ka sani muna yin magana da muka ga dama a ciki, Allah shiga fata malam. To a ɗauko bulalan nan da an yi magana a ce wane je ka goge wannan rubutun naka, kamar yadda waɗansu malamai suke kiran mu a waya, da sun ga an yi rubutu zai su kira su ce wane kai ne kai rubutu kaza, maza ka cire shi, zai iya kawo matsala guri kaza. Sannan akwai gyaran tarbiyya. Gaskiya ba tarbiyya, ba girmama mutane a cikin intanet ɗin nan. Baban Sadiq zai zo yi bayani sosai akan su waɗannan matsaloli, ba sai na tsaya na tsawaita bayani ba. Sai ɓatanci ga addini, ana yin abubuwa da ba su dace ba da addini don a provoking mutane. To mu sani malami, in ka shiga social media kaga wani yayi zagi, ya tattara wani irin zagi mai nauyi wanda karanta shi kai ma kai da kaji sai ka ci subhanallah, ka toshe kunnen karfa idan ka saboda girman shi. To ka sani wannan wani irin yaudara ne ake, ana son wai ka yi ba mutane fatawan cewa ai kaza kaza da sauransu, saboda a samu a liƙa maka wani kashin kaji. Ba muhallin shi ba ne. Masallatai da yawa bayan da aka fara yin Boko Haram, an zo an ɗan installing ɗin waɗansu books, malamai ba su sani ba. A cikin masallatansa an zo an ɗan ajiye wani abu wanda yake gaya ma security irin lekcoci da abubuwa da malamai suke yi. Kuma wallahi azim, based on report, ba wani malami na Ahlus sunna namu da aka samu yana goyon bayan abubuwan da suka dinga faruwa. Shine ma abin da ya sa aka ƙyale muka zauna lafiya lau, amma sun so sharri iri iri, Allah kuma ya kiyaye. Akwai rashin girmama mutane a intanet, za a ga ba ganin girman mutane. Akwai duk wannan abubuwan na riga na yi magana in detail a cikin kasidun da aka baku, insha Allahu za ku ga abubuwan da nake nufi a kan shi. Sannan akwai maganan ɓoye tsaraici, shi ma akwai wannan problem ɗin. Allah shiga mata malam, in an shiga cikin waɗannan kafafe ya kamata a samu wasu ɓangare da za su iya nusar da musulmai akan narko da abubuwa. Da alhamdulillahi ga su Dr. Zarewa nan, kowa ya sani irin ƙoƙarin da suke gurin mana faɗa sosai a cikin waɗannan kafafe da irin waɗannan abubuwan da yake su sun ɗan yi nisa a cikin shi, sun riga sun yi ninkaya sun fito, sun ƙara ninkaya sun fito. To alhamdulillah, an ce lokaci ya wuce gaba ɗaya, amma ina fatan za a bi ƙarshen wannan kiyaye harshe da wato alƙalami na malamai da ya kamata. Akwai fa'idoji da ɗan labarai da ɗan babbayar a ciki wanda duk wanda ya biya karanta zai ga dalilin da ya sa muka ce malamai su kiyaye harshen su da alƙaluman su. Ina fatan wannan ɗan takaitaccen bayani da na yi, Allah shiga fatta malam, da kuma malaman da ka zo ka sana a tsakiyarsu, Allah shiga fatta malam, za su taimaka su duba wannan abin da ne, kuma malam a ce su ba da maki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. 6degrees.com. Allah Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. A gaskiyar lamari to gashi abin ya yi daɗi ƙwarai da gaske, kuma an koro bayani, kuma babu wanda yake so a tsaya, amma kuma tsarin ya ce dole a tsaya. Ni kaina yana tsayar da shi, yana tsoron karin bakin jini a gurin jama'a, ina taka tsantsan. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun saurari wannan kashin na kaddam na ainihin wannan lacca da aka gabatar, wanda ke shiri na farko. Ta biyu da za a gabatar a wannan yammaci, wanda zai gabatar da ita shine Malam Abdullahi Salih Abubakar. Malam Abdullahi Salih Abubakar, wannan shehin malami ya fi shahara da suna Baban Sadiq. Wannan malami ya kammala karatunsa na farko a Jami'ar Abuja, kuma abin da ya karanta shine economic, wato tattalin arziki. Amma wannan malami Allah ya sanya masa son ta'amuli da abin da ya shafi kafafen watsa labarai. Saboda haka ma yana da shafi ta musamman a wannan shahararriyar jarida ko majalla a jarida da ake kiranta Aminiya. Wannan malami yana da program da ke gabatarwa a Sunna TV wanda ya shahara da hanyoyin sadarwa na zamani. Insha Allah ta'ala shi zai tattauna mawdu'i na biyu a wannan yammaci da inwanin haɗarin hanyoyin sadarwa na zamani. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya datar da shi, Kuma samu amfani da abin da zai gabatar. Falyatafaddal mashkuran ma'juran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin Alkur'ani mai girma Allah yana cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. A gaba sai Allah ya ce me? Wa ya khluqu ma la ta'lamu. To wannan shine abin da za mu yi magana, ɗaya daga cikin ababen da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin zai ci gaba da halitta wanda ɗan adam bai taɓa sani ba a sadda wannan aya ta ainihin sauka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki. Ina mana maraba ko in ce da kasancewa tare a wannan mahalli, duk da takaituwa na lokaci, kamar yadda gaskiya Allah ya kaddara, kamar yadda muka saba, ma tasha'una illa an yasha Allah. Mun ɗauka za mu samu awa ɗaya ɗaya alal aƙal misali, ko awa ɗaya da rabi, ba wai don faɗin ilimin ba, sai don faɗin karatu. Mu illa namu kawai za mu yi bundun bundun ne. Wannan fanni ne wanda duk yadda ka kai da karatu da nazari, wato kawai sai dai ka ɗiba abin da za ka iya ɗiba kawai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah ya saka wa Malam Salisu Webmaster da alkhairi, mai gidana, kamar yadda kuka je ta faɗan kalmomi a kaina da sauransu, tsaban tawadu'u ne. Amma kamar yadda malamai ke cewa, abubuwa suna bambanta ne in ka haɗa su da akasinsu. So da haka za ku bambance insha Allah. Taken ko in ce unwanin wannan abin da zan gabatar shine haɗarin mu'amala a shafukan sada zumunta. Haɗari na mu'amala a shafukan mai sada zumunta. Ma'ana abubuwan da suke matsaloli ne da ƙalubale ga waɗanda ke aiwatar da ko gudanar da mu'amala a wayannan shafuka na sada zumunta, wanda malam ya yi bayanai gamsassu a kai duk da takaituwar lokaci. Wannan maudu'i yana da faɗi sosai, don haka zan tsallake wasu daga cikin ababe, ba tsallakewa na gaba ɗaya ba, tsallakewa na kaɗan kaɗan misali, har in kai zuwa ga abin da shine ya tara mana ko shine abin nan maudu'in makalatawa. Na farko zan gabatar da gabatarwa, a ƙarƙashin shi zan yi bayani akan ma'anar social media, ma'ana dandalin sada zumunta kenan, da nau'uka da bayanai kan tushe da asali da kuma tsarin mu'amala a dandalin. Wayannan zan yi bayanai a gurguje domin malam ya riga ya bayani akai, ba buƙatar maimaici. Sannan zan yi bayani akan asali da samuwar fasahar intanet. Dalilin kuwa shine saboda dandalin sada zumunta na da ainihin ginshiki guda biyu ne. Ginshiki na farko shine ainihin sigina na intanet kenan. Ginshiki na biyu shine muhalli. Ma'ana muhallin shine ainihin wurin da wayannan ababe da muke kira shafukan sada zumunta suke dogaro, ma'ana wayar salula ko kwamfuta kenan. Wayannan su ne abubuwa guda biyu da ke ɗauke da yanayin. In kana da kwamfuta da wayar salula amma baka da intanet, ba abin da zaka iya yi. In kana da intanet, in kana da shafukan sada zumunta amma kuma wayar ta lalace ko kwamfuta ta lalace, baka iya aiwatar da komai. Abubuwa ne guda biyu mutalaziman, they are mutually inclusive, baka iya yin wani sai da wani. Allah ya subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Zai bayani kan asali da samuwar wayar salula misali. Wannan ma a gurguje kawai zan yi, da saboda gaskiya bayanan suna da tsawo, amma kuma bai kamata ba za su iya kai mu lokacin da za mu iya ainihin ihata komai da komai ba. Sannan zan yi bayani akan dalilan yaɗuwar hanyoyin sadarwa da kayayyakin sadarwa a Najeriya. Sannan in yi bayani akan fa'idar hanyoyi da na'urorin sadarwa. Sannan sai mu zo kan haƙiƙanin maudu'in namu. A cikin wannan ƙasidar tawa ko wannan presentation da zan yi, ban kawo hal ba, ma'ana ban kawo bayanin hanyoyin wato warware wayannan matsaloli ba, saboda kamar da kuka ji malami na ya riga ya fara gabatarwa tun farko, ababen da ba su kamata mutum ya yi ba. To, ababen da suka kamata mutum ya yi don kare kanshi daga fadawa matsala, to ni kuma zan yi bayani ne kan matsalolin. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Na'am. Abu na farko, kamar yadda muka gani, dandalin sada zumunta na tsakiya, ababen da ke gewaye da shi su ne ababen da muke mu'amala da su. Wannan kawai ramzi ne wanda kawai ɗan adam zai iya fahimtar wani abu ƙarƙashin haka. Social media ba wani abu ba ne illa ainihin wato shafuka ne ko manhajoji. In na ce manhaja, ina nufin application ko kenan ko software ko programs da ke cikin wayar salula ko kwamfuta waɗanda mutane ke amfani da su wurin musayar ra'ayoyi kawai ta hanyar rubutattun saƙonni ko bidiyo ko audio, ma'ana bidiyo hoto mai motsi ko kuma hoto mara motsi, ma'ana daskararren Hoto kenan ko kuma still images, sannan ko kuma ta hanyar sauti. Wannan shi da abin da ake kira social media kawai, ma'ana shafuka ne ko na'urorin a shafuka ne ko manhajojin sadarwa waɗanda ake amfani da su ta hanyar kwamfuta da ainihin wayar salula don musayar ra'ayi tsakanin jama'a ta hanyar rubutattun saƙonni ko hotuna masu motsi, ma'ana bidiyo, ko kuma sauti, audio kenan, ko kuma ainihin hotuna daskararru, ma'ana still images kenan. Wannan a taƙaice shi ne abin da muke nufi da social media. Yana da nau'i biyu dangane da muhalli. Dangane da muhalli, in na ce muhalli, akwai social media nau'ukan hanyoyi da na'urorin sadarwa, a nau'ukan, afwan, shafuka da kuma manhajojin sadarwa waɗanda za ka iya amfani da su a na'urar wayar salula kadai. Akwai wanda za ka iya amfani da su a wayar salula da kuma ainihin kwamfuta kamar yadda muke gani. Sannan kuma akwai tushe da asali, kamar yadda na mana bayani, tushe da asali na social media su ne kwamfuta da wayar salula a ɗaya ɓangare, da kuma ainihin wato ana da kwamfuta da wayar salula su ne tushe da asali na social media kenan. Abin da ya danganci intanet, shi wannan yana baka dama ne na aiwatar da ainihin sadarwa, amma hakikanin mahallin kwamfuta ce da wayar salula. Shi yasa ma saboda tunanin za mu samu lokaci mai ɗan tsawo, sai na kawo bayanai masu ɗan tsawo dangane da tarihin intanet da kuma ainihin wayar salula. Ala ayyi halin, wayannan su ne abubuwa guda biyu. Tsarin mu'amala a dandalin sada zumunta: masu mu'amala a dandalin sada zumunta sun kasu kashi uku. Akwai samari waɗanda galibi 'yan shekaru 13 ne zuwa 25, sannan akwai matasa 'yan shekaru 26 zuwa shekaru 50, sannan akwai mata, akwai dam shekaru 26 zuwa 50 misali. Sannan mata sun fi yawa wurin mu'amala da dandalin sada zumunta, musamman Facebook da kuma Instagram, saboda abubuwan da suka shafi hotuna da sauransu. Sannan galibi sai ɗaliban jami'a, su ma sun fi yawa a wayannan muhalli ko a wannan muhalli. To, da me ake mu'amala? Na yi bayani a farko. Abu na farko, akwai rubutattun saƙonni, su ake kira text kenan. Kai chatting ta hanyar WhatsApp ko ta hanyar ainihin wato abin nan chat messenger misali na Facebook ko wani abu makamancin wannan, ko kuma akwai hotuna daskararru, still images kenan, wanda muke gana ana makalawa a shafuka. Wayannan mun riga mun san su. Sannan akwai hotuna masu motsi, videos kenan. Sannan akwai sauti, ma'ana voice note. Yanzu misali kana so ka rubuta ma wani sako ko kuma kana so ya ji sautinka ta WhatsApp, zaka iya ainihin rubuta, zaka iya ainihin matsa manhajar kawai ta buɗo tana taskance bayanan da kake yi misali na kai tsaye. Sannan da zaran ka gama, in ka aika zai tafi. Sannan akwai rariyar likau, ma'ana hypertext links kenan. Za a iya turo bayanai, ma'ana wani zai iya rubuta makala a wani shafi na intanet, sai ka gani, sai ka ɗauko ainihin adireshin kawai, sai ka zo ka yi pasting a cikin inda za ka aika wa mutane, ba sai ka kwafo bayanan gaba ɗaya ba. Duk wanda ya gani kawai sai ya matsa kawai ya je inda zai ɗauka. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. To, mahallin dai akwai ababe guda uku. Abu na farko, akwai manhajar hira ta gane ga, ma'ana chat messenger kenan. Sannan bayan nan akwai zauren tattaunawa, ma'ana groups, wanda ke ainihin Facebook ya san wannan. Sannan akwai shafin ɗaiɗaikun jama'a, shi da kamar profile abin nan page kenan a Facebook. Akwai abin da ya shafi WhatsApp, galibi wannan kawai zauruka ne ake da su, groups. Sai kuma ainihin hira ta ainihin wato instant chat kenan, inda zaka hira da kai da abokinka ko duk wanda kake buƙatar mu'amala da shi. So wayannan wasu yan alƙaluma ne da na haikaito mana, kamar da malami bayani da cewa akwai mutane biliyan 1 da ainihin dubu 700 waɗanda suke mu'amala da ainihin wato shafin Facebook a duniya. Wannan ƙididdiga na samo shi ne tun watan April misali, sannan na gabatar da irin wannan ko makala makamancin wannan ga limamai a Abuja misali. So alƙaluman da malam ya ba da alƙaluma ne na ainihin kwanan nan, Allah bai kaddara na yi updating ba, shi yasa aka samu bambanci. Sannan a WeChat akwai mutane biliyan 1 da dubu 100, akwai YouTube biliyan 1 da 1, a WhatsApp mutane biliyan 1, Tumblr har ga sunan dai. Wannan adadi ne na mutanen da ke da rajista a wayannan mahallai. Wannan ke nuna mana cewa ababen sun bunƙasa matuƙa. Sannan bayan haka ga wasu alƙaluma dangane da abin da ya shafi masu mu'amala da Facebook a Afirka kenan. Ga Egypt, ita ce take ta farko, tana da mutane miliyan 26, tare da tana da adadin mutane miliyan 80, miliyan 88 misali a ƙasar. Mutane miliyan 26 suna mu'amala da Facebook. Sannan a Najeriya mutum miliyan 18 ne, kamar yadda malam ya bayani ɗazu. Wannan adadi ne ko ƙididdiga ne na ainihin watanni 3 ko 4 da suka gabata. So in muka duba za mu ga alƙaluma ƙasashe, wasu ƙasashen za ka ga rabin mutanen suna amfani da wannan manhaja, wasu ƙasashen 1 bisa 3, wasu 2 bisa 3, iya gwargwadon yadda ainihin yanayi na tattalin arziki yake a wayannan wurare. To, na mana bayani akan cewa fasahar intanet ita ce ginshiki ta farko da ainihin wannan mahalli na social media ke ainihin rakabe da shi ko yake ainihin gudanuwa a kan shi. Idan babu wannan fasaha, to babu yadda za ka iya gudanar da komai inda ta hanyar social media ne, inda babu intanet a cikin wayarka. Na haka na kawo mana takaitattun bayanai, ko zan yi bayanai takaitattu. Me ake nufi da fasahar intanet?
Fasahar intanet na nufin jone-jonen da ke tsakanin kwamfutoci, haɗe-haɗen da ke tsakanin kwamfutoci wanda ke ba su daman yin magana da juna wurin miƙa saƙonni ko karɓa. Kamar yadda za ka iya zuwa ka yi sallama ƙofar ɗakin abokinka ko ƙofar gidan shi, ya amsa sallamar ka, wannan shi ake kira three-way handshake da ainihin kwamfutoci ke yi kenan. Za ta yi sallama, "Assalamu alaikum," ta ce, "Wa alaikum assalam, wace ce?" "Wance ce." "Me yake buƙata?" "Ina bukatan bayanai na uka kaza kaza da ke wuri kaza." Sai ta duba ta ga to wanda ke neman wannan bayanan ya cika ka'ida ko ta cika ka'ida? Eh, ta cika, shikenan sai a bata mahalli ko a bata dama ta ɗauka. Wannan shi da abin da kwamfutoci ke yi ko wayarka ta salula ke aiwatarwa a yayin da ka shiga Facebook ko a yayin da ka shiga WhatsApp ko a yayin da ka shiga shafin BBC ko wani abu makamancin wannan. Ainihin fasahar intanet jone-jone ko haɗe-haɗen da ke tsakanin kwamfutoci ne wanda ke haddasa su yin magana da juna wurin bayar da bayanai ko karɓa. Wannan shine ma'anar intanet kenan. Wasu zaka ji suna kira intanet da suna gizagizan sadarwa na duniya, duk dai abu ne guda. Wannan bayani ne wanda yake tahalili. Bayan nan har wa yau fasahar intanet ta bayyana lokaci mai tsawo. Malam ya kawo bayanin ne ta la'akari da lokaci mai tsawo na tarihi, lokacin da wani abin da ake kira network na hakika wanda shine ake da irin semblance ɗinsa a halin yanzu bai riga ya samu ba, ma'ana shekaru kusan 200 300 da suka gabata. Amma a halin yanzu hakikanin intanet na zamani da muke mu'amala da shi, kamar yadda muka gani, ya samo asali daga shekara ta 1164, 1964. Ƙasar Amurka ta samar da wani abin da ake kira ARPANET, ma'ana Advanced Research Project Agency Network kenan, wanda ainihin manhaja ce ko kuma tsari ne da sojojin Amurka ke amfani da shi wurin musayar bayanai a tsakaninsu. Hukumar Amurka ta samar da wannan ne saboda ainihin tunanin nan gaba idan matsala ta faru tsakaninta da ƙasar Rasha, don kusan cewa komai abin da Allah ya kaddara shi yake faruwa, amma ɗan adam zai iya wani abu don maslahan kanshi, sai kuma Allah ya juya shi ya zama maslaha ta kowa da kowa. Shi ne abin da ya faru kawai da ƙasar Amurka. Ta samar da wannan tsari na ARPANET wanda ainihin sojojin Amurka ke musayar bayanai, ta samar da nodes, ma'ana cibiyoyi kala-kala a sauran jihohin Amurka, ta yadda idan ma ƙasar Rasha ta kawo mata hari ta wannan ɓangaren, to na wannan ɓangaren nana, in ta kawo hari ta wannan ɓangaren, da wannan ɓangaren nana. To daga baya aka zo aka zare wannan, aka raba wannan tsari zuwa gida biyu, aka mai da aka samar da ARPANET da kuma Milnet. Milnet din shi da aka mai da shi da ɓangaren sojoji, ARPANET kuma shi da ya zama to intanet da muke mu'amala da shi a halin yanzu. Labari ne mai tsawo, ga bayanan nan insha Allah za ku gani kamar yadda yake a halin yanzu. Nau'in intanet na zamanin da kawai bayanai ne zalla kawai idan ka buɗe shasha ta ainihin wayar salula ko kwamfuta, ko in ce ma kwamfuta dai ka a wancan lokaci na babu wayar salula, za ka ga bayanai ne tsagwaron su, baki da bakaken harufa ko bakaken bayanai a farin shafi na kwamfuta, amma babu kala, babu ainihin bidiyo, babu audio, babu komai. Kuma masarrafan da ake amfani da ita wurin samun bayanai ana kiranta Gopher, yanzu ma ba amfani da ita. To a wannan lokacin zuwa shekarar 1991 aka samar da wani bawan Allah mai suna Professor Tim Berners-Lee, wanda masanin ilimin fiziya ne, physics ne, yana cibiyar binciken ilimi a wata cibiya da ke ainihin ƙasar Switzerland, ya samar da manhajar da ake kira HTTP, ma'ana Hypertext Transfer Protocol, wanda ita ce manhaja ko ka'ida ta sadarwa wacce idan ka rubuta adireshin gidan yanar sadarwa a wayarka ko a kwamfuta, za ta je wacce gidan yanar sadarwa ta karɓo bayanai ta bayyana maka a shafi. To wannan shi da abin da ya kuma wannan shi da abin da ya samar da samun bayanai masu launi da hotuna da bidiyo da sauran abubuwan da muke gani a halin yanzu. Labari ne mai tsawo, in an duba insha Allah za a ga bayanin insha Allah. Sannan nau'ukan fasahar intanet nau'i uku ne. Akwai fasaha intanet gamamme, shine wanda muka sani. Akwai fasahar intanet na ciki, shi ake kira extranet, intranet kenan. In ka ji an ce intra, abin da ke cikin wani abu kenan, extra kuma abin da ke wajen wani abu. So intranet shine nau'i yanzu misali kamar gidan talabijin na Wisal ko Suna TV misali, za su iya samar da kwamfutoci guda 20 a ainihin ofishinsu. Kowace duk kwamfutocin sai a haɗe su gaba ɗaya. In aka haɗe su gaba ɗaya, sai a samar da nau'in fasahar ainihin wato email a cikin kwamfutocin wanda ma'aikatan wurin ke amfani da shi, ko a samar da shafi na musamman wanda kai ko ka shiga intanet ba za ka iya taɓa isa ga wannan shafin ba saboda ba a jone ke da intanet ba. Ko kuma a'a, za a iya samar da shafi na intanet gaba ɗaya, amma sai a raba shi biyu, a samar da wani shafi wanda ma'aikatan masu shafin ne kawai suke amfani da shi. Wannan shi ya kira intanet, ba za ka iya shiga ba, ba za ka taɓa sanin yana nan ba in ba an sanar da kai ba. So extranet kuma shi da duk gidan yanar sadarwa da ka je ka an ce ka yi rajista kafin ka iya mu'amala da abin da ke ciki, to wannan kuma nau'in extranet kenan, ma'ana shi da wanda ake mu'amala da shi ga abokan hulɗa kenan misali. Sannan fasahar intanet ya game duniya, malam ya ba mu adadi na alƙaluma, insha Allah za mu gani nan gaba. Dalilai kawai na kan abubuwa guda uku ne. Abu na farko shine saboda intanet ya game duniya, ruwan dare ne gaba duniya. Duk inda kake a duniya, in dai kana da ainihin wato kwamfuta da abin da zai iya sadar da kai da intanet, to in ka jona insha Allah.
In ka zo na insha Allah za ka iya samu. Sannan fasahar intanet jakar magori ce, ma'ana duk bayanan da kake buƙata, malam ya mana bayani ɗazu, in kana bukatan bayanai na audio zaka samu, bayanai na bidiyo zaka samu, na addini zaka samu, da na shiririta, da na shirme, da na wauta, da na maslaha, duk wani abin da kake buƙata na mana na babban mahaukaci, idan ka shiga fasahar intanet zaka samu insha Allah. Ya danganci ka san abin da kake buƙata, alimahu ma alimahu wa jahilahu man jahilahu. Sannan fasahar intanet sifa ta uku, ya samar da kirkire-kirkire, ma'ana ainihin innovations kenan. Akwai abin da ya kira virtual world, shi ne abin da fasahar intanet ya samar. A yanzu muna mubashara da juna ne ainihin face to face, kai magana da ɗan uwanka ya kalle ka, ya fahimci abin da kake nufi, sannan ya baka bayani. To a halin yanzu wannan zama da muke za a iya gudanar da irin shi ta hanyar intanet. Hatta hirarraki da ake ana gabatar da shi, karatuttuka da ana gabatar da su ta hanyar intanet. Wannan shi ake kira virtual world, ma'ana wata duniya mai kamar duniyar da take ta zahiri da muke ciki. Duk fasahar intanet ya samar da shi sanadiyar ainihin imkaniya ta ainihin kirkire-kirkire. Sannan wayannan su ne kamfanoni guda uku waɗanda suke lura da fasahar intanet a duniya. A kamfani ta farko da ake kira Internet Engineering Task Force, ita ce wacce ke lura da ainihin sinadarai na kere-kere waɗanda suke haddasa kwamfuta ta iya magana da wata kwamfuta ko wayar salula ba tare da kai mai amfani da wayar ka sani ba. An gane wannan kamfani su suke samar da shi. Sannan kuma kamfani na biyu ita ce World Wide Web Consortium, ma'ana W3C kenan. Ita ce kamfanin da ke lura da ainihin a ƙayatar da gidajen yanar sadarwa. A zamanin da gidajen yanar sadarwa a kwamfuta kawai ake iya amfani da su. Idan ka shige su ma da wayar salula sai ga shafukan sun yi bambara kwai, wai namiji da sunan rakiya. Kaga gaba ɗaya sai ka yi ta scrolling, sai ka yi ta scrolling kafin ka kai. Amma yanzu abin zai baka mamaki, in ka shiga shafin intanet a wayarka ta salula sai ga shafin ya zama kyam. Ya illa dai rubutun ƙanana sai ka in ma ka kamba masu da hannunka yadda kake so. To wannan kamfani na W3C su suka samar da wannan tsari, shi ake kira mobile web kenan. Sai kuma kamfani na ainihin ƙarshe shine ICANN, Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. Abinda wannan ƙungiya yake yi shine kawai samar da adireshin gidan yanar sadarwa. Zaka dace www.sunna.tv ko bbc.co.uk. Wannan adireshin asali lambobi ne na kwamfutar kawai. To wannan hukuma su suke lambartar da ko mayar da wannan lambobi su zamanto suna wanda ɗan adam zai iya haka cewa, kamar yadda muka sani, kowane ɗan adam a duniya babu mutane biyu masu lambar wayar salula iri ɗaya, babu, ba za ka taɓa samu ba. To haka kwamfutoci, babu kwamfuta nau'i biyu ko kwamfuta iri biyu masu amfani da lamba iri ɗaya, ba za ka taɓa samu ba. So wannan kenan. So wannan alƙaluma ne na masu mu'amala da intanet a duniya, na ƙasar Asiya ga su, na Turai, Latin America, Africa, arewacin Amurka, Gabas ta Tsakiya har zuwa ainihin wato Australia. In muka duba za mu ga akwai biliyan 3 da dubu 300. Na nuna mana bayani akan cewa dalilin ƙarancin ko kuma ainihin gazawar adadin da na malami na da ya gabata shine saboda tazarar lokaci da aka samu. Wannan zamani ne wanda za ka ga abubuwa na faruwa cikin ainihin wato sakan kawai, ba ma maganan wai minti ko mako ake nufi ba. Saboda haka idan kai kwana biyu uku baka shiga ba, kana zuwa sai ga abubuwa sun haura. Wannan adadin masu mu'amala ne da ainihin fasahar intanet a Afirka kenan. Ga ƙasar mu Najeriya can mutane miliyan 92, ga ƙasar Egypt, ga ƙasar Kenya da sauransu. Ɗazu alƙalman da na ba da na masu mu'amala da Facebook ne. So insha Allah za a gani a ciki. So wayar salula kuma, kamar da na mana bayani, ita ce ainihin ginshiki na biyu kenan. Sai da wayar salula za ka iya mu'amala, ko kuma na daga cikin ainihin ɓangaren da ake mu'amala da ainihin wato shafin social media a halin yanzu. Ban kawo kwamfuta ba saboda wani abu ne wanda yake sananne. Wayar salula ita ce abin da ta zamanto kamar innovative hanya, sabuwar hanya wacce ake mu'amala da ita a halin yanzu bayan kwamfuta. Kwamfuta ta riga ta zama ma'aluma. To a halin yanzu wayar salula ba wata abu ba ce illa waya ce ta tafi da gidanka wacce ke ɗauke da katin SIM, wacce ake amfani da ita don karɓa ko amsa kira a iya da sadarwa. Ma'ana wayar salula kenan. Waya ce ta tafi da gidanka wacce ke ɗauke da katin SIM, wacce ake iya amfani da ita don karɓa ko amsa kira iya kaza da sadarwa. Wannan bayanai ne da ke nuna cewa wayar salula, kafin ka kira wayar salula wayar salula, sai ta cika sharuɗa guda huɗu. Na farko akwai hakikanin ƙwarangwal wayar, ƙwarangwal ɗin wayar kenan. Na biyu akwai katin SIM, shi ake kira SIM card. Na uku akwai yanayin sadarwa, ma'ana network kenan. In kana da waya kana da SIM card ba network, kaga har yanzu ba a kiranta ainihin waya. Sannan kuma akwai tashar sadarwa, ma'ana base station kenan. A halin yanzu inda muke yanzu akwai base station na kamfanonin waya, inda a ce za a nuna mana abin a fili sai mu ga cewa muna rayuwa ne tsakanin wasu ainihin layuka na sadarwa, ko na Etisalat ko na MTN ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa idan muka aiwatar da kira yanzu muke iya samu, inda babu wannan tsari ba za mu iya aiwatar da kira ba. To tarihin samar da wayar salula yana da tsawon gaske, don haka za mu gani insha Allah. Asalin su dama tafka tafkan wayoyi ne, kun ga guda ɗaya nan ana kiransu back phones, su aka fara samarwa. An samar da wayoyin salula ne tsakanin ƙasashe guda shida a duniya daga farko zuwa ƙarshe. Ƙasar farko ƙasar Amurka, ta biyu ƙasar Ingila, Ta uku ƙasar Jamus, sai ƙasar Rasha, sai ƙasar Sweden, sai ƙasar Finland. Wannan ƙasashe guda shida su ne suka samar da wayoyin salula daga farko har zuwa halin da ake ciki a halin yanzu. Sauran bayanai insha Allah in kun karanta za ku gani. Tarihi ne wanda yake mai tsawo, amma yana da ƙayatarwa matuƙa, za a iya dogaro gare shi insha Allah, ba wai dan alfahari ba, sai dan samun bayanai insha Allah cikin sauƙi. To akwai marhaloli, za ka ji wannan kiran 1G ko 2G ko 3G ko 4G ko nawa makamancin wannan. Ba wani abu ba ne, kawai marahil ne. Kowace marhala tana da siffofi na da suke taimakawa mutum aiwatar da sadarwa. Ainihin marhalar farko ita ke kira ainihin wato OG ko 0G kenan. Ita wannan ita ce daga 1911 zuwa ainihin 1920 something misali, a daidai lokacin da aka fara samar da wayar salula. A wannan lokacin kawai text message, a waya murya kawai ake iya amfani da shi, sannan kuma sadarwa ma a tsarin analog ne, ba ka iya, babu cikakken network da dai sauransu. Marhala ta farko ana kiranta 1G, marhala ta biyu 2G, marhala ta uku 3G, marhala ta huɗu ake kira 4G. Ita ce muke kai, marhalar da muke kai kenan a halin yanzu. Za ka ga LTE ko 4G. Ba dukkan wayoyin salula ke ɗauke da wannan ba, amma shine tsarin da ke ɗauke da hanyoyin sadarwa masu inganci a halin yanzu. Saboda tsananin gaggawa da hangen nesa ga waɗanda suka ainihin mutu ga lamarin, an samar da tsarin 5G, ba kaddamar da shi ba. Ba ma haka ba, ana kan tsamar da na 6G da 7G har zuwa 8G a halin yanzu. So wayannan su ne bayanan tahalilat insha Allah, in an duba za a gani da sifofin kowane marhala insha Allah. So wayannan kuma adadin layukan wayar salula da ake amfani da su ne a Najeriya. Hakikanin layukan gaba ɗaya miliyan 216 da 15 ne da wasu 'yan dubunnai, layukan wayar salula gaba ɗaya da aka masa rajista a Najeriya. Amma layuka masu rai ga adadin su nan, miliyan 148 da wasu 'yan dubunnai. Wayannan kenan. Sannan kamfanonin waya kowanne yana da natar adadi. MTN suna da miliyan 61, Globacom suna da 33, Airtel 32, Etisalat 22, har zuwa ƙarshe. In kuka duba za a samu layuka masu rai miliyan 151 da ke Najeriya a halin yanzu, wanda su da suke kan network wanda ake amfani da su, ana kiransu active lines kenan. So wannan kenan. To me yasa hanyoyin sadarwa suka yaɗu a Najeriya? Kamar yadda muka sani, dalilan ba su da yawa. Dalili na farko shi da sauƙin mu'amala. Wayoyin salula ba su da wahalar mu'amala ko kaɗan. A zamanin da ne zaka samu waya suna da wahala, amma a halin yanzu nan hatta wanda bai karatu ba yana iya mu'amala da wayar salula. Abu na biyu, suna da sauƙin farashi. Ma'ana sauƙin farashi sanadiyar samun nau'uka daban-daban ya haddasa samun wayar salula a halin yanzu. Da wayar salula ta farko da na saya, ina gani shekaru kusan 10 yanzu, ko 11 ko 12, na dai manci, ina ganin 16,000 na saya. Fara ce, monochrome ce, babu launi. A lokacin da in kana da irin wannan ka gama cinyewa misali. To a halin yanzu nan gashi da 2,000, 3,000 sai ka sayi waya mai launi wacce ba za ka iya shiga intanet da ita. Kaga abubuwa sun sauka. Sannan akwai yaduwar nau'uka daban-daban, shi ma ya haddasa ainihin wato yaduwar wayar salula. Sannan akwai tsarin zumunci tsakanin na'urorin sadarwa, shi ake kira network convergence kenan. Ma'ana wayannan wayoyin salula da kwamfuta da su iPad da sauran suna da alaka na zumunci tsakaninsu wanda suke iya fahimta, kai baka sani ba. Abinda wannan za ta iya ɗauka, wancan za ta iya ɗauka. Abinda wannan za ta iya ɗauka, wannan za ta iya ɗauka. Idan wannan ta ɗauka ta karanta wani bayani, sai ya tura ma wancan, sai ta karɓa. Kai baka iya fahimtar wannan tsari, su suna iya fahimta. Sannan akwai ƙaruwar ingancin hanyoyin sadarwa da keɓantattun sufofin fasahar intanet wanda na karanta da su ma sun taimaka wurin yaɗuwar hanyoyin sadarwa a Najeriya, da ingancin ƙa'idodin kimiyyar sadarwa, ana kiransu communication protocols. Su ma samun wayannan inganci a wannan ɓangare ya haifar da ainihin wato hanyoyi ko yaɗuwar hanyoyin sadarwa a Najeriya. Sai kuma dokoki da tsare-tsaren hukuma kamar yadda muka sani. Na'am, insha Allah. So wayannan fa'idodi ne wanda mun riga mun ji daga wurin Malam Salisu. Sannan kuma muka duba za mu samu ababe ne wanda suke kawai an riga an san su, fa'idodin hanyoyin sadarwa. To ga inda hakikanin maudu'in namu yake kenan, an zo wurin matsaloli da ke faruwa. Abu na farko, akwai cin mutuncin addini a wayannan kafafe na sada zumunta. Wannan bayani duk wanda ya saba ainihin wato kai koma a wannan saha ya riga ya sani. Za a ga an kaskantar da addini, an walakantar da addini, ana faɗan miyagun bayanai akan addinin musulunci. Kai da kake ganin ka a matsayin ka mai musulmi, in ka kalli bayanan sai ga kamar za ka fashe da kuka. Wanda ya rubuta shi kuma wannan yana ganin ya faɗi yancinsa ne. Sannan akwai izgili ga addini da ahalinsa. Wannan shi yafi komai sauƙi, wai cire wando ta ka. Za ka ga mutane suna baƙaƙen manganu ga malamanmu. Wani ma ga ya ɗauko hoton malami, ya ɗauko hoton kan wani gunki ko kan alade, ya ɗora akan hoton, ya ɗora akan tufafin malamin ka, a ce wannan shine malam wani, saboda irin ababen da mutane suke yi. Sannan akwai asarar addini da imani. Wannan shi yafi komai sauƙi. Abinda wannan ke nufi shine mutane kan shiga cikin wannan saha da imani da yaƙini iya gwargwado. To amma a bisa ƙa'ida ta Ubangiji wanda ya tsara, sai mutum ya gama jaula, ya gama jaula, amma sadda zai fito, zai fito zuciyarsa khaliya anil iman, ya zamanto kuma ya ma rasa addini da imanin sama. Akwai da dama waɗanda sun rasa addini, musulmai da 'yan Najeriya sun fito, sun shiga, sun yi mu'amala da mutane, sanadi haka sun mafita daga musulunci kawai.
Suna ganin yanzu ne ma suka samu gaskiya saboda an samu communication. Sannan bayan haka akwai gulma da hirar banza. Haka kawai sai ga mutum ya rubuta, ya ɗau hoton gadon shi, ko kuma ya ɗau hoton tuwo da miyan kuka sai ce yanzu zai ci tuwo. Ko ga mutum ya rubuta cewa bai da lafiya a shafinsa, ko kuma ya ɗau hoton wasu abubuwa dai, abubuwa wanda ba su da kima. Maimakon ya yi abin da zai amfani sai ya buge da wasu abubuwa marasa fa'ida. Sannan akwai ƙarya da yaudara, wannan shi ya fi komai sauƙi. Ƙarya da yaudara ruwan dare ne. Galibin ababen da kake ganin su, in ba mutumin da ka san shi ba ne hakikatan, ka san shakhsiyarsa, to galibi zaka same su ababe ne wanda ba su da hakika. Sai in ka yi bincike ko Allah ya hore maka imkaniya da khibra da kudura, nan ne zaka iya gano cewa abu kaza ashe ba abu kaza ba ne. To wannan abubuwa ne haka na faruwa ta hanyar hotunan ƙarya da shafukan bogi da kuma yan 419, wanda sun fara da sanadiyar yaduwar wayan salula ta hanyar text message ne, daga baya suka koma hanyar email, daga baya suka koma hanyar ainihin shafuka irin na su Facebook da sauransu. Za ga mutum ya turo ma sako ya ce ai ya haɗu da wani bawan Allah, ko kuma akwai wani bawan Allah mahaifinsa ya zama stroke ko ya mutu a ƙasa kaza, yana da miliyan dala miliyan kaza, da Allah ka taimaka ka ba da account number ɗinka a shigo da wannan kuɗi Najeriya. Duk ƙarya ce. In ka bi nashi sai ka ainihin wato sai wankin hula ya kai ka asuba. So bayan na har wa yau akwai safaran miyagun ƙwayoyi. Wannan ya fi yaɗuwa a ainihin shafin Instagram kenan. Za mu ga wasu 'yan hotuna a can baya. Safaran miyagun ƙwayoyi, ana amfani da social media wurin ainihin safaran miyagun ƙwayoyi, da sayar da wiwi, da sayar da ainihin heroin da cocaine da su codeine wannan da muke ji, duk ana amfani da su a sauran ƙasashe har da nan Najeriya. Wannan ruwan dare ne, babu wato babu lokaci balantana mai cikakken bayani. Akwai kashe-kashe da ta'addanci. Kwanakin baya ainihin tashan BBC sun yi bayani akan wata yariya mai suna Cynthia Ogugofo, shekara ta 2001, wacce ta yi abota da wasu samari ta hanyar Facebook. Mahaifinta mai kuɗi ne, tana karatu a ainihin Jos. Daga baya suka ainihin buƙaci ta kawo musu ziyara a Lagos. Ta hau jirgi ta je Lagos, suka danne ta a hotel, suka yi alfasha da ita, suka kwashe kuɗin, suka kashe ta, suka gudu. So ire-iren wannan abin na faruwa. 'Yan matanmu, iyayenmu da ainihin yayyenmu, da na ce iyayenmu saboda hatta matan aure yanzu sun yi dulmiya cikin wannan al'amari, kuma aka ga abubuwan da suke a ciki, wato abin karewa zai ci shi ba. Akwai zina da dillancinsa. Wannan maudu'i ne mai zaman kanshi wanda za a iya awa 24 ana magana a kai. Abin da nake nufi da zina da mahallinsa da dillancinsa shine za ka samu mace da namiji na aiwatar da shashanci. Ba wai hanyar skills da wannan nake nufi ba, a'a, haɗa waya, a haɗu wuri kaza, a haɗu wuri kaza. Makonni 2 da suka wuce nake ganin wani bawan Allah, wata baiwar Allah na bashi appointment akan su haɗu a wani wuri a wani gari, zai je ya same ta, ƴaƴanta biyu da aurenta da komai, zai je ya sadu da ita ya alfasha da ta. Irin wayannan suna da yawa. Akwai wanda kuma gaba ɗaya ma ya ma saba in ya je ƙauyen su, ba zan iya faɗan garin ba, zai je kawai su haɗu wuri kaza, kawai ya je ya kwanta da ita, har tana gaya masa cewa ta fi samun gamsuwa da shi ma da mijinta. Irin wannan ya fi komai sauƙi a ainihin social media. Akwai mace da mace, wannan shi ma ya fi komai sauƙi. Akwai mata dillalai zaurawa wanda suke ainihin yaudaran 'yan mata da ke jami'o'i su ba su kuɗaɗe. Akwai matar da take garin Misau, afwan, da na ce ba zan faɗi sunan gari ba, takan gayyaci 'yan mata su zo gidanta ta yi mako 2, mako 3. Kai iya kana tunanin tana university ko tana polytechnic ko tana polytechnic ko tana college of education, a hali tana gidan wata katuwa. Sai akwai wacce ta yi mako 6 da ita suna albasha kawai dare da rana, safe da yamma, tana gamawa kuma ta bata kuɗi. Abin da take yi kenan. So irin wayannan matan suna nan da yawa. Sannan akwai matan aure da ke alaka da matan aure ƴan uwarsu. Mace za ta ɗauki lokaci ta ziyarci ƴar uwarta ko ƙawarta a gida. Kai ka ɗauka ƙawarta ce, eh, ƙawa suke yi. Za ta zauna har ta kwana a gidan. Kai sai ka ba su dama watakila ko kuma baka gari, wallahi sai su kwana suna shashanci. Matan aure da 'ya'yansu da komai suna shashanci na lesbianism a cikin gidaje. Wannan a Najeriya, a arewacin Najeriya, a ƙasashen musulmai. Sannan akwai namiji da namiji, wannan shi ba yana nan. Akwai masu shafuka da sunayen luwaɗi, akwai suna da ainihin ramzozi kala-kala da suke amfani da shi, symbols, wanda ya sani ya sani, alimahu ma alimahu wa jahilahu man jahilahu. Sai batsa da ashararanci. Wani zai ce bai bambanci. Bambanci shine ɓangaren zina hakikanin abin ake amaliyan, batsa da ashararanci kuma hira da kiss na ƙarya ta hanyar ainihin wasa'il ilam, ko kuma aika hotuna da bidiyo da murya ta hanyar ainihin WhatsApp. Galibi idan ka ji saurayi da budurwa suna hira ta Facebook, kaji sun ce mu haɗu a WhatsApp ya fi sirri, to za a je a yi shashanci ne. Wannan shi ya fi komai sauƙi, yana faruwa kullum. Har wayo akwai dodorido da labule da lalube cikin duhu. Na gaya mana galiban abubuwan da ke ainihin shafuka na sada zumunta, galiban su ba su da hakika. Wannan adadi da malam ya ba mu na cewa masu amfani da ainihin shafukan Facebook ko shafin Facebook sun kai biliyan 1 da dubu 700, to kashi 20 cikin 100 nasu shafukan bogi ne, shafukan ƙarya ne. Akwai waɗanda suka buɗe shafi, akwai wanda ke da shafi wurin bakwai, mutum ɗaya.
Akwai wanda suke da shafuka da sunayen mata, akwai masu mata masu shafuka da sunayen maza da sauransu. Zan nuna mana wani ainihin hoto nan gaba insha Allah, shaida akan ire-iren wayannan abubuwa. Bayan nan har wa yau, a taƙaice dai wannan rashin hakika kenan, saboda mai sai lokaci. Akwai rashin manufa takamaimai. Galibin matasan mu ba su da ainihin manufa takamaimai. Za ga mutum ya je in ban da hira, ya je ya liking hoton budurwa, ya ce, "Ka kin haɗu wallahi, ai hoton yayi kyau, I love your lips, I love your kaza kaza." Surutan kenan gaba ɗaya. Wasu haka za su yi ta jaula, su ba su faɗi mai kyau ba, su ba su rubuta mai kyau ba, sun zamanto gaba ɗaya su ba tsuntsayen birni ba, ba tsuntsayen ainihin cikin gari ba, sun zama jemagu, ga su da fuka-fukai, ga su da haƙora. To haka za ka samu da dama cikin matasa, wallahi ba sa rubutu mai kyau, sai dai kawai su ta bibiyan 'yan mata da hotunan su kawai a shafukan intanet. Kaga wannan rashin manufa ne takamaimai. Sai rashin sirri. Bayanan duk abin da kasancewa naka na sirri ne, ba ka so wani ya sani, to kaka tura ma wani ta hanyar WhatsApp. Za ka iya hira da mutum ta hanyar WhatsApp, kana hira da shi yana kwafan abin da kake rubutawa yana tura ma wani. Wannan shi yafi komai sauƙi. To duk abin da ka san sirri ne, in har baka aminta da mutum ba, kan ma ka faɗa kawai. In hoto ne, kaka sa shi a cikin shafi. Wannan shi ne ainihin kwanciyar hankali a gare ka. Sannan akwai matsala na ainihin wato wahalar tantance masu miyagun laifuka a shafukan sada zumunta. Sai kuma wahalar tantance masu miyagun laifuka, babu lokaci balantana iya bayani wannan. Galibin waɗanda suke aikata miyagun laifuka, musamman 'yan Da'ish da sauransu, zaka samu wato tantance su yana da wahala. Ba wai a Facebook kaɗai ba, duk shafukan nan na sada zumunta, saboda ba su suke hosting ɗinsu ba. Ballantana ka ce wani kamfani ya hosting ɗinsu, me ya sunan kamfanin da dai sauransu. A'a, suna shiga ne da sunaye nau'uka daban-daban wanda babu yadda za ka iya gane su sai in kana mu'amala da su. Da Allah saurara. Bayan nan akwai shagala da shagaltarwa. Ga agogo a jikin kwamfuta, ga agogo a hannunka, ga agogo akan wayar salula, sai lokaci ya ƙure maka har a kira sallah har a gama baka sani ba. Saboda me? Saboda ka kamu da cutar abin da ake kira internet addiction. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Abubuwan da yawa. Abu na ƙarshe da zan karkare akai shi ne wasu nau'ukan wauta ne da ƙauyanci guda sun kai wurin 10, amma na kawo mana ƙwaya huɗu ne kawai. Abu na farko, akwai shafi, akwai gidan talabijin mai suna CBC na ƙasar Canada, sun yi wani ainihin shiri, documentary mai suna Facebook Follies, irin nau'ukan wauta da mutane ke yi a shafin Facebook. Suka kawo waƙa'i da misalai kala-kala. Na farko, akwai wani ɗan sanda, ma'aikaci ɗan sanda ne na ƙasar Amurka, da uniform ɗinsa da komai, ya ɗauko mota na police da tambarin Amurka da komai. Zai wuce sai ya ga wasu mata daga su sai kamfai, sai rigar nono kawai da kamfai, suna wanke motoci kyauta. Kawai su wai suna abin na community service ne saboda tsabar kafirci. Kawai ya je wurin, kawai ya faka motar shi ma a wanke masa. Yana tsaye yana jira, ana kan wannan 'yan matan a tuɓe suna wanke masa moto, sai wani ya ɗau hoton shi da hoton motan da matan da ke ainihin wanke masa mota, kawai sai ya sa a shafin Facebook. Yana sawa kawai, shi kuma IG na ƙasar Amurka a wannan lokaci yana ganin hoton sai ga wannan ofisa, hankalin shi ya tashi, ya ce ga wannan embarrassment daga ƙasar Amurka. Ka duba ashararanci da suke yi, amma tunda abin ya shafi hukuma ya zama ashararanci. Saboda haka nan take aka buga ma kwamishinan da wannan police ke ƙarƙashin shi, aka kirawo shi, aka ce waye wannan, ya ce ya san shi. Aka kawo shi, aka ladabtar da shi, aka ma kore shi daga aikin police daga ƙasar Amurka. Kaga shi yayi abin da yake ganin ba matsala, amma wani ya ɗau hoton shi bai ma sani ba, ya sa a shafin Facebook, ya zama matsala gare shi. Kai kana zaune lafiya, kai wani abin da bai taka kara ya karya ba, amma wani ya je ya aikata abin da ya zama sanadiyar abin nan. Wannan kuma wani ɓarawo ne ya shiga wani gida, ya sace dukiya, ya sace laptop ɗin mai gidan. Yaron mai gidan da ya sace laptop ɗin, sai ya kunna laptop ɗin ya zauna akan falo saboda tsabar shashanci irin na ɓarawo. Ya zauna a falo, ya kunna laptop ɗin, ya jona ta da internet, sai ya shiga Facebook. Ya shiga shafinsa na Facebook akan kwamfutar yaron. Yana shiga kuma ya ɗauki hoton kansa da kuɗin yana riƙe da shi, ya ɗau hoton kuma ya liƙa a shafinsa da ke Facebook. To tunda su suna da bayanai a wurin, yana gamawa ya rufe, ya ɗauki kwamfuta ya fita, ya bar kwamfuta ya fita. Ana zuwa kuma aka gano, aka ɗauki kwamfuta, aka gano wanda ya aikata wannan laifin, suka kama shi, aka je aka hukunta shi. Wannan kuma wata baiwar Allah ce, shekarunta 16, kawai tana ganin Facebook ai harka ce, wasa ce kawai, sai ta rubuta cewa gobe ne birthday ɗinta, da ƙarfe kaza za a yi biki a ƙofar gidansu. Wasa kawai take yi, amma gari na wayewa, ka san bature da son gara, suka yi girya sama da mutum 200 suka je ƙofar gidan, "Happy birthday to you." Kakanta ta ce me ke faruwa? Ka ce ai ta ce tana da birthday. Ka ai shirme da yayin tana gana ka, sai ta fita ta ƙofar gida, ta ƙofar baya kawai ta gudu. So wannan ke nuna maka wauta da shirme da ke faruwa a wayannan wurare. Abu na ƙarshe kuma, wannan bawan Allah mai suna Ray Lam, yaro ne matashi, yana so ya siyasa, yana so a zaɓe shi a zaɓe a ƙasar Vancouver da ke ƙasar Canada, a birnin Vancouver da ke ƙasar Canada. Kawai ya fara takara, ya fara ainihin campaign, mutane na son shi, duk inda ya je ana sai kayi, sai kayi, sai kayi. Waɗanda suke adawa da shi suka rasa yadda za su shawo kan mutane akan shi. Sai daga baya aka duba A shafinsa na intanet akwai hotuna da ya ɗauka na yaranta da samartaka, inda yake rawa da budurwarsa da 'yan matarsa, daga shi sai ɗan pant, ga zakarinsa a waje, ga hannunsa akan nonon wata budurwarsa. Aka ce yawwa, sai aka ɗauko wannan hoton kawai sai aka dinga bugawa ana yaɗa wa mutane: yanzu wannan ne kuke so ya zama shugabanku? Wannan kuke so ya zama shugabanku? Shikenan, gaba ɗaya sanadiyar yana ganin wannan abun, sanadiyar saukansa daga abun ma ke ya tanazuli, gaba ɗaya aka yi zaɓe aka ci, gaba ɗaya bai ma iya takara ba saboda wannan abun kunya, babu wanda zai zaɓe shi. Wannan ke nuna mana tsananin wauta da ke faruwa a ire-iren wannan shafuka, wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani ba. Mala Aimon afuwa. Abubuwa ne guda huɗu ya kamata mu lura da su. Na farko, hanyoyin sadarwa na daɗa yawaita sanadiyar kirkire-kirkire a fannin kimiyya da fasahar sadarwa a duniya. Na biyu, iya sanayyar ka ga halin da ake ciki iya wayewarka, in baka sani ba to baka waye ba. Na uku, guguwa ce mai ɗauke da iska mai ƙarfi wacce ke tumɓuke duk wanda ya fuskance ta babu manufa kyakkyawa tare da shi. Abu na huɗu, kashi 60 cikin 100 na masu mu'amala a wannan saha ba su da manufa kwakwara, da haka in ka dogara gare su sai ka biya rima ka sha kiɗa kuma ka fada tare da su. Allah ya sauke. Abu na ƙarshe, Hausawa suka ce rigakafi ya fi me? Ya fi magani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka malam da alkhairi. Hakikanin lamari za mu ga cewa sun kawo sun shirya mana lakcoci masu kima da muhimmanci, amma kuma lokaci ba zai ba da daman gabatar da su duka ba. Saboda haka irin wannan conference din, a fi sabilillahi, manufa ita ce ana sa maka zuma ne a baki, idan ka ji da daɗi, in ka koma gida sai ka ci gaba da bincike da sauransu. Da saboda haka muna fatan wa'annan lakcoci da ake gabatarwa za su harzuka mu, mu je mu ci gaba da ba da muhimmanci ga wannan abubuwa da sauransu.
لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة